To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya saka sabuwar doka ta haraji a kan 'yan ƙasa masu amfani da wayar hannu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan harajin ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali ga mutanen 'yan ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka wannan sanarwar ta fito a yau ɗin nan. Inda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya saka haraji a kan dukkan wani ɗan ƙasar Nijar, sakamakon cewa a yanzu haka ya bayyana cewa duk wani mai amfani da wayar hannu dole za a ringa cirar kuɗi daga cikin wayarsa a kan harajin da aka kafa. Kamar yadda a yanzu haka wannan harajin ya yi matuƙar tasharwa da mutanen Nijar hankali. Duba da irin abubuwan da yake faruwa na ci gaban da ake so a kawo wa ƙasar Nijar, hakan ne sa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani ya saka wannan harajin. Ba don komai ba sai don ganin cewa Nijar ta samu ta ci gaba. Haka zalika kuma yana ganin cewa wannan abin da ya yanke shi ne zai zama alkhairi a kan 'ya'yan ƙasar Nijar ɗin. Kuma a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa su ma sun bayyana cewa hakan zai zama alkhairi a kan 'yan Nijar ɗin. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar, duba da irin abubuwan da suke wakana a wannan lokacin a ƙasar Nijar ɗin tun bayan juyin mulki, inda a yanzu haka ka san cewa ya ɗauko wasu abubuwa wanda yake ganin cewa zai kawo wa Nijar ci gaba, kamar yadda a yanzu haka yana yunƙurin sauya kuɗin Nijar ɗin ma, ma'ana an kusa fara amfani da su ma a cikin wannan shekarar da muke ciki. Za a fara amfani da sababbin kuɗin, su daina amfani da saifa. A yanzu haka maganar da muke muku, mai sauraro, 'yan ƙasar Nijar suna farin ciki da mulkin da Tchiani yake gudanarwa a ƙasar Nijar ɗin, duba da irin yadda yake ganin cewa ƙasar Nijar ɗin tamkar uwarsa ce, tamkar ubansa ce, kamar yadda a yanzu haka yake ba ta kulawa ta musamman. Hakan ne sa a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suke cewa ya fi Bazoum kula da ƙasar. Haka zalika kuma a yanzu haka waɗanda suke yunƙurin maganganu akan juyin mulkin da aka yi a kwanakin baya sun daina magana a yanzu haka, duba da irin ganin cewa shi ma Abdurrahman Tchiani ɗin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare 'yan ƙasar Nijar ɗin, kuma ba mugunta ya zo da ita ƙasar Nijar ɗin ba. Haka zalika ba sata kuɗi ne ya kawo shi kan kujerar ba, sai don ya taimaki talakawan ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne sa a yanzu haka kowa yake ta murna akan hawa shugaban ƙasar da ya, kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi a kansa. Haka zalika a yanzu haka mu ma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya sa ya gama mulkinsa lafiya, ya yi wa kowa adalci a cikin ƙasar Nijar ɗin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.